Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Habib ya ce, "Sultana, ai na san ba da amfanin komai a gurinki daga ranar da kika zaɓi wani ba ni ba." Hannu ya sa ya kama ƙugunta da ƙarfi tare da manna ta a jikin shi, ya ce, "Sultana, ban san wani irin hukunci ya dace ne miki ba, don na daina jin abin da nake ji." A nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ci gaba. Sultana cikin fushi ta ce, "Habib, duk hukuncin da kaga ya dace ka yi. Habib, aure na da kai bai amfana min komai ba, saninka da nai ba shi da amfani gare ni. Habib, ƙarfe 10 na zo gidanka ga ruwa, kasa aka rufe ƙofa. Yin hakan da kai kana ganin kai wani ne, kana da arziki da duk abubuwan jin daɗin rayuwa, to bari ka ji, wallahi ba zan ɗauki wannan abubuwan ba, ni ma mutum ce, wulaƙancinka ya ishe ni. Ina baƙin cikin tuna cewa wai na taɓa son ka a rayuwata." Habib murmushi ya yi tare da cewa, "Ai har abada ba za ki daina so na ba, ki rubuta ki ajiye, ni Habib na faɗi. Sai dai taki soyayya ce kin rasa ta har abada." Hannu ta sa ta ture shi, amma ya kama ta ya riƙe ta gam, suna shakar numfashin juna. Kallon kallon suke yi Habib kallon kallo suke yi. Habib kallon jikinta yake yi da ke ɗaure da tawul. Hannu ya sa tare da rufe ƙirjinta. Wani murmushi ya wanda yake ƙara mishi kyau. Ya ce, "Me kike ɓoyewa?" Ta watsa mishi kallo tare da cewa, "Abin da kake zato." Hannu ya sa tare da ƙoƙarin cire mata tawul ɗin. Da ƙarfi ta riƙe tare da cewa, "Me haka, Habib?" Bai tsaya sauraron ta ba, ya fisge tawul ɗin daga jikinta. Da sauri ta duke tare da cewa, "Gwaggo, ki taimake ni." Habib kafa ya sa ya tura ƙofar ɗakin tare da sa hannu ya jawo ta jikin shi. Ƙirjin shi bugawa kawai yake yi, ya saki murmushi don tsoro ya bayyana a fuskarta. Kallonta yake yi daga sama har ƙasa. Sultana mace ce iya mace, don bata rasa komai ba. Lumshe idanu ya sannan ya buɗe idanunta. Sannan ya buɗe idanuwanta a rufe suke ita ma. Habib ɗaukan ta ya cak ya kwantar da ita akan gado. Daidai kunnenta ya matsa tare da cewa, "Kina zaton zuwa yanzu jikinki yana da sauran tasiri a wurina? Da kin kwantar da hankalinki. Kin san ko mata sun ƙare ba zan sake kasancewa tare da ke ba." Wata ajiyar zuciya ta yi wanda shi kanshi Habib ya ji. Bargo ta saka ta rufe jikinta. Habib ya ce, "Ki tashi ki saka kaya mu je." Sultan ta ce, "Ai ba tare muka zo ba. Don haka ka je, ba zan zo ba." Habib ya nufo inda take tare da cewa, "Kina zaton ba zan iya ɗaukar ki a haka mu tafi ba?" Ganin da gaske yake yasa ta yi saurin miƙewa ta shiga toilet. Kaya ta sa ta fito suka fita. Gwaggo tana zaune a mota suka shigo. Babu wanda ya yi magana haka suka isa gida. Gwaggo ta fito suka shiga ciki. Asra na kicin suka shigo. Gwaggo kan gado ta je ta ajiye twins ta fita. Sultana ko da ta shigo ta gansu, toilet ta shiga ta sake yin wanka. Ta fito ta saka kaya. Zama ta yi a gefen gado tana tuna abin da ya faru tsakaninta da Habib. Dogon tsaki ta ja tare da ɗaukar waya ta kira Aisha. Yau lunch, ƙarfe 8, Sultana kwanciya ta yi amma ba don bacci ba. Habib kuwa ko da ya dawo, side ɗin shi ya shiga ya kwanta. Bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Sai ƙarfe 1 ya tashi, wanka ya tare da sallah. Kiran Tahir ya shigo mishi, ya yi picking tare da cewa, "Ango." Tahir ya ce, Habib, har yanzu baka gama hutun ba, yau lunch gaskiya ka zo." Habib ya ce, "Okay, zan zo, maybe na me time ɗin?" Tahir ya ce, 8, sai ku zo tare da Madan. Habib ya ce, "To, sai na zo." Kashe waya yayi ya fito falo, abinci na dining. Zama ya ci, sannan ya dawo babban falo ya zauna. Sultana kuwa ta gama bacci, wani irin yunwa ta ji tana ji. Miƙewa ta yi ta sauko falo, bata lura da Habib ba. Kicin ta shiga ta ɗauko kek da drinks ta fito. Ido biyu suka yi da Habib, wani kallo ya mata tare da ɗauke kai. Sultana ta taɓe baki ta yi wucewarta. Bedroom ɗin Goggo ta shiga, tana zaune akan abin sallah. Sultana ta ce, "Goggo, me za ki yi? Rana ya yi." Goggo ta ce, "Ki je, zan yi abin da zan ci da kaina." Sultana ta lura Goggo fushi take yi da ita.
Sultana ta ce, "Goggo na, fushi kike yi da ni?" Goggo ta ce, "Sultana, ki je, ba na son doguwar magana." Sultana haka ta juya ta fita. Bedroom ta shiga, twins na ta bacci. Ta zauna ta ci abincinta, sannan ta ɗauke su ta ba su nono. Toilet ta shiga ta yi wanka, ta ɗauki kayan da za ta saka ta sa a leda, don a gidan Mina za ta shirya. Ƙarfe 3 ta ɗauki twins ta kai ma Goggo, sannan ta fito ɗauke da key za ta fita. Habib ganin haka ya sa shi saurin cewa, "Ina zaki?" Ta kalle shi tare da cewa, "Gidan Mina." Habib ya miƙe tare da cewa, "A yanzu? Ai event ɗin sai ƙarfe 8." Sultan ta ce, "Eh, zan je mu yi shirye-shirye ne. Kana da matsala da hakan?" Habib ya ce, "Ki koma ki ɗauko twins, don ba za ki tafi ke kaɗai ba." Sultana ta watsa mishi kallo tare da cewa, "Ai a gidan ubansu na basu ba kango ba." Tana faɗin haka ta juya ta fita. Gwaggo sakowa ta yi za ta shiga kicin. Habib ya ce, "Sannu Gwaggo, me za a ɗauko miki?" Gwaggo ta yi banza, bata ce mishi komai ba, ta wuce wata. Habib ya ga ɓacin rai tare da Gwaggo. Hakan ya sa kafin ta fito ya hau sama. Wurin 6 Habib ya yi wanka ya shirya cikin black shadda tare da babbar riga, ya sa black hula. Kamshi kawai ke tashi a jikinsa. Sallan magrib ya fito ya shiga jeep ɗin shi black ya tafi. Babban hall ɗin ya yi parking, gurin dam yake da mutane maza da mata. Habib sai da ya ɗauki kusan minti 30 sannan ya fito. Tsayawa ya yi jikin mota yana danna waya. ‘Yan matan wurin kuwa duk sun ruɗe, kallo ya dawo kan Habib. Sultana kuwa yau maroon lace ta saka, doguwar riga har tana jan ƙasa. Ta yi kyau kamar ɗiyar roba ta wasan yara. Shape ɗinta duk ya fito, gashinta ta saki ta baya, ga ƙirjinta da ya cika tam da dukiyar Fulani. Suna zaune a cikin hall ɗin dan amarya da ango har sun iso. Kwalliyar Sultana ne ma take tafi ta amarya, dan abokan ango kallo duk ya koma kanta. Babu wanda zai ce tana da aure bare 'ya'ya. Idanuwanta sun yi dara-dara, ta yi yellow. Habib cikin hall ɗin ya shigo, nan fa wuri ya ɗauka, duk idanu suka koma kan Habib. ‘Yan mata kowace maganar shi take yi. Sultana ganin ana ta kallon ƙofa ya sa ta juya. Habib ta gani fuskar shi ɗauke da smiling. Ganin an maida kallo kan shi ya sa ta ja tsaki. Mina ce ta kalle ta tare da cewa, "Kishi kike saboda ‘yan mata na ta kallon miki miji?" Ta faɗi tana dariya. Sultana ta ce, "Kishi fa kika ce. Suna dai kallon mijin Asra, amma ni saboda me zan yi kishin Habib?" Mina ta ce, "Ko ma dai me, sai kin yi haƙuri, don wallahi yau Habib duk hankalin 'yan matan gurin nan kan shi yake. Namiji ne wanda duk mace ba za ta wuce ta yin shi ba." Sultana taɓe baki tai. Habib cikin abokan ango ya zauna suna gaisawa. Sultana kuwa ɗauke kai tai tana danna wayarta. Habib ya lura da kallon da ake mishi. Sultana kuwa miƙewa ta ta nufi hanyar waje. Hakan ya yi daidai da ɗagowar kan Habib. Ido suka haɗa. Ta juya ta yi waje. Kallo ya bi ta da shi don yadda yanayin shigarta dole ta ɗauki hankalin maza. Kallon mutane ya ga samarin gurin ita suke kallo har ta fita. Ko da ta fita wurin mota ta je za ta buɗe kenan, ta ji an rungume ta ta baya. Da sauri ta juyo. Dukko ne tsaye, fuskar shi ɗauke da murmushi, ya ce, "Long time, Mrs. Habib." Kallo ta watsa mishi tare da cewa, "Dukko, me haka? Ta ya kake sa hannu kana taɓa jikina?" Dukko ya ce, "Oh, mamaki kike yi? Sultana, ai baki isa ki ɗanɗana min zuma a baki ba, kuma ki ƙwace." Kallon ƙirjinta ya tare da nuna shi da yatsa. Tare da nuna shi ya ce, "Kamar yadda kike ba ma Habib jikinki, haka zaki bani. Ke a zatonki zan rabu da ke cikin sauƙi? Ai ba zai yiwu ba wallahi." Matsowa ya ta yi saurin ja baya ta haɗe da mota. Gab da ita ya tsaya, yana sa hannu ya jawo ta da ƙarfi ƙirjin shi. Zuciyarta bugawa take da ƙarfi dam dam. Hancin shi ya kai wurin wuyanta yana shaƙar ƙamshin jikinta. Da ƙarfi ta sa hannu ta ture shi da gudu ta yi ciki. Akan idan Habib ta shigo, sai dai ya ga kamar ba daidai take ba, dan cikin sauri take tafiya. Tana zama sai ga Dukko ya shigo. Habib kallon ta ya juya yana kallon Dukko. Zuciyar shi kuwa gaya mishi take yi tare tare suke, kuma tabbas wani abu suka yi. Lumshe idanu yayi tare da girgiza kai. Dukko kuwa tunda ya zauna idon shi na kan Sultana. Mina ce ta miƙe tare da cewa, "Sultana, mu tafi, dare yayi, kin ga 10, ko za ki wuce da Habib ne?" Sultana ta ce, "Mu je kawai, ba tare za mu tafi ba." Fita suka yi, duka ya saurin miƙewa ya bi su. Ko da suka fita, mota kowace ta shiga ta wuce. Sultana ta ga Dukko na bin ta har ta isa gate ɗin gidanta. Tsayawa ta yi ta fito, shi ma ya fito inda take ya iso tare da cewa, "Na san daman za ki tsaya, dan baki da mai sauraron matsalarki. Sultana, na san mijinki ba ya da time ɗinki, saboda mutum ne mai kishi, kuma daga ranar da ya fara zargin ki da ni ya juya miki baya." Sultana ta ce, "Dikko, dabba ne kawai zai yi abin da kake yi. Ko Habib baya da lokaci na, me damuwarka? A haka na ji zan zauna da shi." Dikko dariya ya tare da cewa, "Sultana, ke fa mace ce, kuma dole kina da feelings, ko kina zaton zaki rayu da shi har abada a haka? Kin san ƙarya ne.
Da ranki da lafiyarki ki ce kin haƙura da sex har abada? Bari ki ji, yau da gobe sai Allah. Duk dauriyarki wata rana za ki gaza. Kina da ƙarancin shekaru, ki zaɓi zama a haka? Haba, ai ba dole. Kar ki manta ni Dukko, ni na gaya miki wata rana duk daɗewa in dai rayuwar da kika ce za ku yi kenan sai kin kasa. In dai ba za ku sauke haƙƙin juna ba, to zai sa ki halakar da kanki, don kuwa shi yana da mata. Duk sanda yake buƙatar ta tana nan, ke ce a rana. Mota suka ga tana haske su, Habib ne zai shiga, ta gane shi ne har ya shige. Duk ya juyo tare da cewa, zai fi ki zo mu yi aure, don ba zan taɓa gajiya da ke ba, kina ɗaukar dukkan hankalina. Shi baya buƙatar ki, amma ni ina yi, ki je ki yi shawara. Juyawa ya tafi, ta kai minti 5 tana tsaye, maganar dukka ke mata yawo. Mota ta shiga ta wuce ciki. Parking ta shiga ciki, ko da ta shiga ba kowa a falo. Side ɗinta ta shiga ta buɗe bedroom ta shiga. Habib na zaune ya ɗora ƙafa ɗaya bisa ɗaya. Kallon shi ta yi, ya ga idanuwanta jajir kamar ta yi kuka. Habib ya miƙe tare da cewa, idanuwanki kaɗai sun gaya min abin da kuke so ku yi, sai dai ba ku samu dama ba. Sultana ta kalle shi cikin ɓacin rai tare da cewa, ganin ka ai ba zai sa mu fasa ba, sai dai in ba mu yi niyya ba. Habib, kana bani mamaki, wai kana zaton zuwa yanzu ina jin kunyar ka? Ba na tsoron duk abin da zaka gani ko zaka ce, rayuwa na ba a hannunka yake ba. Wani lokacin auren masoyi ai yafi na maƙiyi. Dikko, he is ready ya yi min duk abin da kai ka kasa yi min. Habib tafa hannu ya tare da cewa, wow, da kyau, ya faɗi yana zagaya ta. Wato he is ready ya sa ki farin ciki. He is ready ya miki abin da mijinki ya kasa miki ko? Ta juya tare da cewa, Habib, wallahi na sani ba zan taɓa daina nadamar aurenka ba. Wanda yake furta min tsana a koda yaushe, wanda yake kira na karuwa, mazinaciya. Habib, dan me ma zaka zo kana shiga rayuwata tunda ba ni da amfani a gurinka? Babban bakin ciki na shine na tuna lokacin da muke kwanciya aure da kai. Da ina da iko da na goge dan na daina tunawa, saboda yana cikin munanan tarihin da nake tunawa. Habib, ba dan ƴaƴana ba, wallahi har abada na wuce dawowa gidanka. Soyayyar da duk yake min ko ba don Allah ba ne ya fi min zama da kai. Kuma tun da ka ce ba za ka yi zaman aure da ni ba, me na damuwa dan na nemi wani namiji a waje? Ka bari wanda suke da ra'ayin kasancewa da ni mana. Kai ka kasa sauke nauyin da ke kanka. Ka bar ni da wanda suke share min hawaye. Habib kallonta kawai yake yi dan bai san ta ina zai fara ba. Ya ce, kasancewa da mazan banza shine burin naki? Ta yi murmushin takaici tare da cewa, kai kake mishi wannan kallon. Ka san yadda nake ji duk sanda nake tare da shi? Ka san yadda jikina ke yi duk sanda ya kai hannun shi a jikina? Ka san duniyar da nake zuwa duk sanda muke yin sex da shi? Wata tsawa Habib ya daka mata sai da ta razana shi, idanuwan shi ya jaju, sai da ta razana, idanuwan shi yayi jajur kamar garwashi. Fisgo ta ya haɗa ta da bango tare da cewa, ba na so na yi miki illa a rayuwa. Sultana, ni kike gaya ma kina jin daɗin kasancewa da wani? Ashe dama za ki iya jin daɗin wani namiji bayan ni? Maganganun da kike magana ce ta wanda bai da ilimi. Sultana ta daure dan yanayin Habib tsoro ya bata, ya zama tamkar namijin zaki. Ta ce, da za ka taimaka da ka sake ni, in je in rayu da farin cikin rayuwata. Habib ya matse mata hannu, zafi take ji amma ta daure, ya ce, wallahi har abada ba zan sake ki ba, sai dai ki mutu baki da aure, wanda kike so baki auri wanda kike so din ba. Kuma ki sani, yau shine rana ta ƙarshe da zaki sake barin gidan nan, ke kaɗai, babu ke babu Dikko. Sakin ta yi, ya juya zai fita ta ce, idan ka raba ni da Dikko, za ka yi min abin da yake min ne? Habib juyowa yana kallon ta cikin mamaki ya ce, me yake miki? Sultana ta ce, ka sani ai. Murmushi ya yi tare da cewa, za ki mutu in dai ni kike zaton zan yi haka. Juyawa ya fita, Sultana ta ja dogon numfashi tare da rufe ƙofa, ta shiga toilet. Wanka ta ta fito, ta ga Gwaggo har ta kawo twins, ta saka kayan bacci ta kwanta. Habib kuwa bacci sam ya kasa ɗaukar shi. Maganar da Sultana ta yi na abin da suke yi da Dukko ce ta dame shi. Wani tsanatta ya ji tare da jan tsaki ya rufe kanshi da bargo. Washe gari yinin bikin Aisha. Wurin ƙarfe 9 tana kwance ta ji an buɗe ƙofa. Dago da kai ta ta gwagwagwace. Murmushi ta yi tare da cewa, Gwaggo ina kwana? Gwaggo ta amsa fuskar ta a ɗaure ta ce, dama twins na zo ɗauka, amma na ga ba su tashi ba. Gwaggo ta faɗi haka tare da juyawa ta fita. Sultana kuwa ta daɗe a haka. Habib bayan ya gama breakfast falon ƙasa ya sako ɗauke da Iman yana mata wasa. Wayar shi ya fiddo tare da fara kiran lambar Aimana. Picking ta ba tare da ta ce komai ba. Habib ya ce, ba za ki min magana ba ƙanwata? Aimana ta ce, yaya Habib, sai kuma ta yi shiru. Murmushi tare da cewa, Sista, kina fushi da ni har yanzu? Aimana ta girgiza kai tare da cewa, ba na fushi da abin da nake so. Yaya Habib, ba zan iya fushi da kai ba. Habib ya ce, kina ina yanzu? Ta ce, hostel.
Habib ya ce, "Nan da 30 minutes zan zo, please ki tsaya a bakin hostel." "To" kawai ta ce. Ya ajiye wayan, miƙewa ya kai ma Asra Iman ya fita. Aimana na zaune a room ɗinta, Habib ya yi parking a wurin hostel, sanye yake da white riga da black jeans, fuskar shi sanye da glass kamar wani Balarabe. Number ta ya kira, ta ce tana zuwa. Aimana tun da ta fito ta hango Habib a gate cikin jeep ɗin shi, wani irin dam ta ji, amma ta daure ta isa. Buɗe motar ta yi ta shiga. Habib ya saki wani murmushi wanda ya ƙara ɗaukan hankalin Aimana. Kanta a ƙasa ta ce, "Ya Habib, sannu da zuwa." Ya yi murmushi tare da cewa, "Yauwa sister, kina lafiya? Ya karatu?" Ta ce, "Alhamdulillah." Habib ya ce, "Sister, ya kike jin kunyata? I'm your brother fa." Aimana ta ce, "Yaya Habib, yadda ka ɗauke ni ba haka na ɗauke ka ba." Murmushi ya ce, "To ɗago ki kalle ni Aimana. Habib ne, mijin Sultana." Shiru tai, ya ce, "To, yanzu na zo tafiya da ke ne." Ta yi saurin girgiza kai tare da cewa, "A'a, ba zan iya zuwa ba." Habib ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Saboda kai." Shiru ya yi, sai kuma ya ce, "Ba za ki iya yin abin da na ce ba, Aimana?" Ɗagowa ta yi tana kallon shi, shi ma ita yake kallo. Ta ce, "Yaya Habib, kana ganin zan samu farin ciki a can?" Ya yi smiling tare da cewa, "Sosai sister, zan baki kulawa." Ta ce, "Yaya Habib, dan Allah na tambaye ka." Ya ce, "I." Ta ce, "Kana son Sultana har yanzu kamar yadda ka so ta a baya?" Murmushi ya yi tare da cewa, "Tambaye ki Aimana, ba ta da amsa." Aimana ta ce, "Yaya Habib, duk duniya yanzu kai kaɗai ke da amsan nan kuwa. Ni dai kawai zan roƙe ka ne. Cikin son da kake mata, ka bani kaɗan daga ciki. Wallahi ya ishe ni farin ciki." Habib murmushi ya yi tare da cewa, "Ki je ki ɗauko kayanki, mu je." Fita ta yi, jim kaɗan ba a jima ba, sai gata suka tafi. Ko da isassu, parking suka yi. Habib yana yin parking, mai gadi ya ɗauki kayan zuwa ciki. Ba kowa a falon. Habib ya nufi side ɗin Sultana da ita, ɗaya daga cikin bedrooms ɗin ya shiga da ita, sannan ya sauko ƙasa ya koma side ɗin shi. Har 11, sannan Sultana ta yi wanka ta sa green lace, riga da skirt. Ta yi kyau abin ka ga kyakkyawa. Twins ta ɗauka ta shiga ta bama goggo, sannan ta fito zuwa parking space. Motar ta ta ja, ta bar gidan. Habib duk yana kallon ta ta window har ta fita. Aimana kuwa ta yi zamanta a ɗaki, don ko goggo bata san da zuwanta ba. Har aka gama sallar la'asar, Habib ma baya gidan, ya je gurin Sister Z don bai shigo gida ba sai ana kiran sallah. Sultana ma a time ɗin ta shigo, ta shiga ta yi wanka, ta saka kayan bacci. Falon sama ta hau, ta zauna, ita da goggo suna kallo, tana ɗauke da Yasmin.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.